Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 11. Har ga Allah kalamansa sun sanya ranta, ta ji matuƙar kimarsa da girmansa, sai dai maganarsa ta kusan ƙarshe-ƙarshe akan ba a barin su zance ta tsaya mata a rai. Ta kuma sake tabbatar mata akwai abin da Abba ke kulla game da auren nata da Shirin, wanda shi ma da alama bai da masaniya akai. Numfashi ta ja tare da dukar da kanta ƙasa, don a karan farko ta ji kunyarsa da nauyinsa ta lulluɓe ta. Cikin sanyin murya da bata san tana da ita ba ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin ya Allah," ya faɗa yana murmushi don ya fahimci dukkan abin cewar tata da ta shigo da shi falon ya gudu. Ba wata hira mai tsayi suka yi ba, sai ɗan guntun tarihin ta ita ma da ta bashi suka yi sallama, ya tafi, ita ma ta shige ciki. Dama Allah Allah take yi ya wuce ta tafi ga aikin da take gabanta akan files ɗin da dattijan jami'i ya bata, kamar yadda ta raɗa masa suna. Don tun da ya bata washe gari ta kwashe kwamfuta ɗinta daga falo ta maida cikin bedroom. Ko da Umi ta tambaye ta dalili, sai ta ce babu komi, za ta ajiye su ne don ta daina amfani da su sai nan gaba. Umi ta gamsu da bayanin ta 100%, sai dai abin da bata sani ba, tuni Hibba ta haɗa kayan a ɗakin ta har ma ta fara aiki akan abin da aka saka ta. Ta samu bayanan lallafukan da masta ya aikata kashi-kashi, sai flash drive guda uku da ke ɗauke da wasu rubuce-rubucensa na yanar gizo da fuskokin da yake amfani da su. Abin da ta yanke na farko shine zaman yin nazari da kutse na musamman akan face mask da yake amfani da su. Haka kawai ta ji a ranta tana son samun ainihin fuskarsa ta ainihi da take kallo a matakin farko na aikinta. Za ta yi haka ne ta wasu hanyoyi da take ganin za su taimake ta, duk da ko farcensa baya bari a gani, rufe sa yake. Sai duka handles ɗinsa na yanar gizo da ya taɓa amfani da su ta hanyar turo saƙo da lambobin waya da ya kira da su masu tsananin tsaro. Yanzu gaba ɗaya lokacin da hankalinta duk sun koma akan binciken masta da ayyukansa, ta matuƙar mai da kanta busy ba tare da kowa ya sani ba. Sai da safe ne idan yayinta suka ga idanunta duk a kumbure, su ta tambayar ta me ya hana ta barci. Takan ce karatu ne na exam da za su fara, tana so ta dage ne saboda shirye-shiryen exam din zai haɗe mata da hidimar biki. Duk sun gamsu da bayanin nata, don haka suka yi mata nasiha a kawai akan ta rinka sassautawa tana barci don kar ta saka kanta a matsala. Insha Allahu za ta ci. A lokacin da Hibba ke ta kai kawo akan ƙoƙarin yin kutse cikin lamarin masta gidansu, shirye-shiryen biki ake yi tukuru a fannin su Hajiya Mama da Abba da ke faman jinyar kafarsa da hannu, shiri suke na bikin 'ya'yan gata ta kowane fanni, da hatta da gidajen da siya Muhammad za su zauna da amare, Abba duk ya saka abokinsa ya nema musu bahaya, ya kuma biya kuɗin hayar da kuɗinsa a cewarsa zai biya na farko, daga haka su ci gaba da biya. Komai da ke faruwa Ummi na kallo, sai dai ta maida kanta makauniyar ƙarfi da yaji, bata taɓa nuna alamar tana fahimta ba. Sai ma faman nata shirye-shiryen da take yi ita da Sheikh Aliyu Maina da iyalansa ita ma, don a yanzu haka ma ana ta shirin miƙa akwatunan lefen auren Siya Muhammad da suka haɗa ma kansu da kansu zuwa gidan amaransu. Gidansu kuma na gab da kammaluwa, sai san barka da fatan alkhairi. Kwanakin biki sun ci gaba da turawa. Shirye-shirye na ƙara faɗaɗa a kowane ɓangare, sai dai kuma a ɓangaren Hibba ita hankalinta a tashe yake matuƙa bisa dalilai biyu. Na farko shine har yanzu bata sake ji daga jami'an tsaro ba, musamman akan binciken da suka ce za su yi mata game da Muhammad Shirin. Da zuwa yanzu shakuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu, don tun daga wancan ranar duk bayan kwana 2 sai ya zo gidansu. Ba wata hira suke mai yawa ba, mafi yawanci ma akan karatu ne don ta fi sakin jiki da shi. Na biyu, ganin yadda su Abba ke shirye-shiryen auren duk da yana kwance har yanzu yana fama da kafa, sai yake ɗaga mata hankali, take ganin tamkar tarkon da ta ɗana musu domin kuɓutar da yayinta ba mai yiwuwa ba ne a gare su. Cikin bacin rai ta tattara dukkanin kayan da Eji ya bata ta maida a bag ɗin. Dama a da take ta faman yi Allah ya sa Ummi ta fita zuwa gidan malam da ta ji tana faɗa mata zata. Tana samu yayinta suka fita, Ummi ma ta fita gidan malam ɗin tare da su, sai ita ma ta samu ta saɗaɗa ta fice da addu'ar Allah ya sa har ta je ta dawo. Ummi bata dawo gidan ba. Tana shirin shiga na fi aka dakatar da ita, ta saurin juyawa rikice jin an ambaci sunanta. Kallon sama zuwa ƙasa ta ma matashin saurayin da bata san daga ina ya fito ba, shi ma ba tare da wani damuwar kallon da take masa ba, ya mika mata karamar jakar hannunsa. "Babu buƙatar ki sake komawa can, za ki samu dukkan bayanan da ke buƙata a nan. Akwai waya, ya ce zai kira ki, tana za ku yi magana, ki yi komai da kula." Ba tare da ya jira cewar ta ba, ya juya ya bar ta tsaye ga lalala jikka a hannu tana bin sa da kallo. Takaici da haushi ya sa mai Nafef jan Nafef ɗinsa ya bar wajen yana masifar an ɓata masa lokaci. Ita ma Hibba juyawa ce ta koma gida jiki da sauri. Haushi da takaici ne turnuƙe Hibba lokacin da ta iso gida ta buɗe jakar da saurayin bata, babu komai a ciki sai karamar waya da ko namba guda ɗaya babu a ciki. Sai wani shegen voice recording guda ɗaya da ta ji ba ta buƙatar sanin ko na uwar meye. Wardrobe ɗinta ta buɗe da ta cilla wayar ciki tana jan tagwayen tsaki. Babu abin da zuciya take raya mata sai fita harkar waɗannan 'yan sandan, don ta fahimci babu abin da za su yi mata sai amfani da ita domin samun cikar burin, tamkar yanda ya Abubakar ya faɗa. In ko haka ne, ta yi alƙawarin ba za su sake ganin ta ba.
Sallamar Ummi da ta jiyo ne yasa ta ajiye komai ta fito tana amsawa. Ummi ta kalle ta da mamakin ganin yanayinta. Tani, kina lafiya kuwa? Lafiya lau Ummi, kaina ne kawai ke ciwo amma na sha magani. To Allah ya ƙara sauƙi, ki je ki kwanta ko zai faɗa miki magani. Kanta ta jinjina ma Ummi don dama haka take buƙata. Da wannan damar ta koma ɗakinta ta ci gaba da nazarin neman mafitar da ya dace. Ta kubatar da ahalinta daga abin da 'yan uwan mahaifin nasu suke shirin ƙulla musu. Ko da yayanta suka dawo ma tana jin ta kasa fita a hira da ita. Tana jiya duk wanda ya tambaye ta sai Ummi ta ce ta yi barci kan take ciwo. Duk sun jajanta tare da nuna damuwa tamkar yadda suka saba. Daga nan suka dan taba hira, kowa ya kama gabansa zuwa makwanci. Duk yadda Hibba ta so yin barci a wannan daren ya gagara. Babu abin da take yi sai sakawa da kwancewa har asbahi. Tana kuma idar da sallah ta yi waje ta hau aiki. Lokacin da yayinta suka dawo sallah suka samu tana aikin ba ƙaramin mamaki ba ne ya kama su. Cikin jan faɗa Ammar ya riƙe baki da faɗin, auta halan yau mafarkin zaki ci bulala hannun Ummi kika ko? In ba haka ba ke ce yau da aiki a wannan sanyin safiyar? Fuska Hibba ta kwaɓe kamar za ce kuka. Ya Muhammad, ka gansa ko? Ni dai ai ban tanka shi ba, zai kama jana faɗa da safen nan. Rankwashi ya Muhammad ya kai Mu'ammar a kai, shi kuma ya kauce da sauri yana dariya da yi Hibba gwalo. Su kansu su yayi Usman dariya suke ƙoƙarin dannewa don kowa dai ya san dan karen lalacin Hibba akan aikin safe. Tana da kazar-kazar ɗin aiki amma banda na safe saboda shegen son barcinta. Ganin idan suka ci gaba da tsiwa za ta kubce musu yasa su suka bar wajen da sauri, ita ma sai ta ci gaba da aikin ta kawai. Ranar ita kadai ta yi aikin gidan, ta haɗa masu breakfast mai sauƙi sannan ta je ta yi wanka ta fito. Yanzu kam gaba ɗayan su ido suka zuba mata ganin ba ta da walwala sam. Sai da ta ja kujera ta zauna Ummi take kallata ta ce, ciwon kan ne har yanzu? Kanta ta girgiza ma Ummi a sanyaye. Ya daina Ummi, kawai dai bana jin daɗin raina ne. Shiru duk suka yi suna kallon ta cike da nazari. Ya Usman da ke motsa shayi ya ce, auta akwai abin da ke ɓoye mana yan kwanakin nan. Sosai walwalarki ta ragu. Kin bar zama hirar dare, koyaushe kina cikin ɗaki, shin ko dai matsalar shirin ɗin ce har yanzu baki haƙura ba? Cikin ɗarawar murya Hibba ta ce, a'a yaya, ba shi ba ne ba. Ai na ce muku na haƙura zan aure sa, dan ni ma zuwa yanzu na fahimci mutumin kirki ne. Kawai dai ina tunanin ku ta yaya za a raba ku da auren Sid Amira kamar yadda na samu kuɓuta daga auren Junaid. Yaya ina ji a jikina akwai abin da su Abba suke kullawa game da ku. Ni na rasa me yasa ba sa son mu. Me muka tare musu ne a gidan nan? Menene laifin mu a gare su? Ta kai ƙarshen maganar da sakin kuka mai cin rai da ya saka su ajiye cokulan hannunsu, su duka suka zuba mata idanu. Ummi ta rumtse kofin da ke hannunta da ƙarfi ba tare da ta farga ba, harshen ta ya subuce wajen faɗin, ba ku musu laifin komai ba tani, sun tsane ku ne kawai saboda ni mahaifiyarku da kaddara ta kawo ni cikin su matsayin bara gurbi. Gabanin su suka mai da duban su ga Ummi yayin da kalmar bara gurbi da ta ambata ta yi matuƙar dakar zukatansu a lokaci guda. Cikin rawar harshe Amar ya ce, Ummi bara gurbi? I Aliyu, bara gurbi, ƙwarai da gaske ni din bara gurbi ce a cikin su, domin kuwa samuwa ta kasance a jerin abin da mutane da yawa suke kyamata, duk da mu ma ba laifin mu ba ne ba, ba mu ne muka ce a haife mu a haka ba, ba da sanin mu aka haife mu a haka ba, ko su iyayen namu da ke haihuwar mu a haka da yawan su ba dan sun so ba ne ba, wasu kaddara ce ta jefe su da mu kawai. Kamar yadda kuka sani, suna na Asiya, mahaifina Suleiman da mahaifiyata Muhibba duk yan gida ɗaya ne, don kuwa ‘ya'yan wa da na ƙani suke. Tun fil azal mahaifina baya jin magana, dan mutum ne gagararre na gaske da babu mai iya tankwara sa balle saka shi da hanawa. Ba asalin ƙauyen mu kawai ba, hatta da wasu ƙauyuka na gefen mu ana shakkar sa matuƙa gaya, don saboda hatsabibancin sa hatta da barayi tsoron ratsa ƙauyukan mu suke yi. Tun tasowar mahaifiyata mahaifina ya nuna yana son ta, sai dai babanta ya ce son ba zai bashi ba dan bai cika mutum ba. Wannan magana ta ƙona ran mahaifina har ta kai sa ga yanke mummunar shawarar keta mutuncin mahaifiyata. A tunaninsa hakan kawai zai yi a bashi aurenta, don ƙwarai da gaske yana son ta nata da gasken gaske. Gudun abin da zai je ya dawo ya saka baban mahaifiyata saka mata ranar aure da wani saurayi da ke zuwa wajenta. Wannan abu ya ƙona ran mahaifina matuƙa, da haka kamar yadda ya ƙudura haka ya zartar da wani yammaci. Wani lokacin mahaifiyata ta dawo daga aikin da aka yi mata gidan kakanninta, ya tare ta a hanya, yaransa suka ɗaukar masa ita kamar yadda aka sanar min a wannan daren, ya raba ta da mutuncinta ta hanyar yi mata fyaɗe, ya kuma gudu ya bar garin. Washe gari da safe, bayan fasuwar zancen da tsintar mahaifiyata da aka yi a yashi babu alamar rai tare da ita, hankalin kowa ya tashi a ƙauyenmu, don wannan shine na farko da ya taɓa faruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci magana ta yaɗa har ƙauyukan ƙetare, inda a nan gida kuma kakanni na ke ta kai kawo akan ganin mahaifiyata ta farfaɗo. Da kira ka samu ta farfaɗo, sai dai ta zama tamkar wata zautacciya. Hakan yasa komai ya cuɗe ma iyayenta, ga cece kucen jama'ar gari, ga na ciwonta, ga na Allah ƙara da dangi suke musu akan tun farko su suka ja mata, inda sun yi haƙuri sun ba wa mahaifina aurenta da ba a kai ga Haka ba, mai bi ma ya zama silar shiryuwarsa. In taƙaice muku zance, sun sha matuƙar wahala kafin su dan samu kanta ta fara fahimtar abubuwa. Sai dai kuma bayyana samuwar ciki a jikinta ya sake rikita komai. Komai ya dawo sabo, don kuwa sabon magana ya balle ta kowace kusurwar ƙauyenmu. Kowa ya manta da ba laifin mahaifiyata ba ne ba, ba kuma ta aikata da gangan ba, kaddara ta ce kawai ta zo da haka. Duk yadda kuke tunanin kakannina sun yi iya ƙoƙari na ganin cikin jikin mahaifiyata ya salwanta, sai dai hakan bata faru ba, dan Allah ya yi alƙawarin sai na zo duniya. Allah ya riga da ya kaddara sai mahaifiyata ta haife ni, da haka ciki sai da ya kai har watannin haihuwa ta haife ni a wani dare na Juma'a. Ina canya da kuka, kakana na yanke jiki ya faɗi. Faɗuwar daga ita ko shurawa bai yi ba dan ya mutu. Haka ma mahaifiyata, tunda Allah ya sa na fito daga jikinta, ta tada kanta da ƙyar ta kalle ni, hawaye na kwaranya idanunta, ta murmushi mai ciwo da faɗin: "Allah ya albarkaci rayuwarki, ya daga darajarki, ya kare ki da dukkan sharri, ya saka haƙuri da juriyar duk abin da zaki gani a rayuwarki cikin zuciyarki." Sai ta shafa kaina, ta mai da kanta ta kwantar, shikenan an yi ta an gama. A rana ɗaya aka binne gawar kakana da mahaifiyata kusa da juna, yayin da aka bar hannun kakata da ita ma ta koma tamkar zautacciya. Ba zan ce ban samu gata ba a hannun kakata, domin kuwa ita ce ta shayar da ni har na tsawon shekara 2, sai dai sam ba ta son gani na. Tunda ta yaye ni bata sake yarda na rabu jikinta ba. Kullum cikin tsangwama ta take da nuna kyamata, tamkar yadda jama'ar gari ke min. Babu mai son gani na, babu mai son na raɓa ɗansa na wasa. Na sha cin duka wajen iyayen yara da yaran kansu ba tare da na san laifin da na aikata gare su ba. Shekara ta 5 a duniya mahaifina ya dawo ƙauyenmu. Ko hutawa bai yi ba, kakata na jin labari ta ɗauke ni ni da kayana, ta je ta damƙa masa ba tare da ta ce uffan ba. Ta juya ta tafi. A kuma wannan daren ta gudu a garin ta bar ƙannan mahaifiyata suka wa Hannafi. Har yau ɗin nan da nake baku labari babu wanda ya sake jin labarinta. A yanda mahaifina ya amshe ni babu musu, ya tabbatar ma jama'ar gari ya san ni diyarsa ce. Dan kakata na tafiya ya ɗauke ni ya damƙa hannun mahaifiyarsa, ya kuma tabbatar mata dole ta riƙe ni, dan shi ma ya dawo gida da zama. Dama wani aiki ne ya sa shi tafiya kawai, ba wai dan yayi wa mahaifiyata fyaɗe ba. Babu wanda ya iya cewa ƙala saboda tsoron da suke masa, sai dai dukkanin haushinsa da takaicinsa akan sauke shi kaina ne a gidan. Shi ma ba sauƙi nake samu a gare sa ba, don babu irin kalar azabar da baya min, sai dai kuma wani yana taɓa min, in har ya gani sai ya rama mani. Haka na ci gaba da rayuwa cikin azaba da ƙasƙanci. A wajen baban mahaifinku Malam Hamza ne kawai nake samun sauƙi, don shi mutum ne mai ilimin addini, har ma almajirai ga yasa, sai dai sam bai dace da mace ba. Hajiya Mama asalinta ba 'yar garin bace, a can inda ya almajiranci aka aura masa ita. Hakan ya sa ɗanta na fari da suka haifa mai suna Aliyu, tun daga yayi da aka kai sa garin su ba a dawo da shi ƙauyen mu ba, sai dai lokaci lokaci yakan zo ya gaishe su. Sai dai lokaci lokaci yakan zo ya gaishe su. Mahaifinka Aliyu shine mutum na biyu da yake nuna min tausayi bayan kakan kuma kawuna, don duk sanda ya zo ƙauyenmu nakan shiga cikin farin ciki matuƙa. Shine mutum na farko da ya fara koya min karatun boko, yayin da kakanku kuma kawuna Malam Hamza yake koyan na addini, duk da matarsa ba ta so, saboda tsabar ƙiyayya da Hajiya Mama ke min. A duk sanda na je gidan sai ta saka Halilu kanin ma Aliyu ya min dukan tsiya. Da haka tun fil azal ba ma shiri da Halilu sam. Shakurarmu da Aliyu ta ci gaba da faɗaɗa a duk sanda ya zo hutu ƙauyen. Tun mutane ba su fahimta ba har kowa ya fahimta, don ya zamto duk sanda Aliyu ya zo ba shi da abokin yawo sai ni. A yaushe muna tare can bakin fadama, dare ne kawai ke saka mu rabuwa. A ran da labari ya zo kunnen Hajiya Mama, kowa ya ga tsantsar masifa a ƙauyen nan. Don haka cewa ce matuƙa ta bala'in da har sai da babana ya kama Halilu ya masa dukan mutuwa saboda duka na dai. In taƙaice muku, ranar ɗan ƙaramin yaƙi ne kusa tashi a ƙauyenmu. Kar ku manta na faɗa muku babana mutum ne da lamarinsa sai addu'a. Duk da kuma yana nuna min halin ko in kula, kowa ya san yana sona. Dan soyayyar mahaifiyata ce gaba ɗaya ta dawo kaina. Sam ya ƙi aure, hasali ma ya albashin tunda mahaifiyata ta bar duniya babu aure a sanadinsa. Shi ma har abada ba zai auri wata mace ba. Zai ƙarasa rayuwarsa a hakan, dan ita ce ta farko da ya taɓa so kuma ita ce ta ƙarshe. Bayan lafarin komai, Hajiya Mama ta haramta ma Aliyu zuwa ƙauyenmu saboda ni. Hakan ya ɗaga man hankali matuƙar gaya. Na yi kuka har da kwanciya ciwo, amma babu abin da ya canza. Haka na haƙura na ci gaba da rayuwa a ƙauyenmu cikin halin tsangwama da kyara da ƙyama. Kawo Hamza ne kawai nake jin sanyi da sauƙi a gare sa. Sai ko babana idan ya so haka. Na kasa samun miji a ƙauyenmu, dukan sa'annina sun yi aure, wasu ma sun hayayyafa. Kusan dai aure irin na da kuma na mutanen karkara. Duk wanda zai zo da nufin sona sai dai yayi yunkurin lalata min rayuwa, dan a cewar su ni din yar shege ce. Hakan na matuƙar bani tsoro, yana kuma saka ni kukan da babu mai lallashi na. Ban kuma shiga tashin hankalin rayuwa da garari ba sai a shekarar da mahaifina ya rasu, lokacin ina da shekaru 19 cif a duniya, tamkar yadda ta ni take a yanzu.
Duk da ba kulawa yake bani yadda ya kamata ba, shi dan garkuwa na ne, don ko a cikin gidanmu shakkar sana sa a raga min wani abu. Dama dangin mahaifiyata ba nuna suna da alaka da ni suke ba, sun matuƙar tsanata saboda mahaifiyarsu a cewar su ta gudu da ni, sun kuma rasa yar uwarsu dalilin mahaifina. Rayuwata ta sake shiga matuƙar garari don waɗanda suke ɓoye mahaitarsu akan mutuncina sun fiddo su ciki kuwa har da kuka ya ci ƙarfinta da ƙyar ta iya haɗiye sa saboda ganin yadda su Hibba ke kuka, hatta da yaya Umar duk jarumtansa kuka yake rurus. Umi ta ci gaba da faɗin har da Halilu, dan shine ya kai min hari na ƙarshe har gida a wani dare, sai dai Allah ya kuɓutar da ni saboda ihun da nai har kakana ya fito shi da kawo Hamza kakanku. Duk da na ga wanda ya shigo min ɗakin sai ban faɗa ba, na ce kawai ban san shi ba, ba wai dan ina tsoron faɗar ba ne ba, kawai dai ba yau ne ranar da Halilun ya fara min irin wannan tsitsiyan ba, Allah na kuɓutar da ni ba, na yau din ne dai ya so fin na koyaushe muni. Washe gari malam da kansa ya ce na dawo kwana ɗakin kusa da shi, hakan ya bakanta ran Hajiya Mama ta masifa a ɓoye don tana tsananin tsoron malam. An yi haka da kwana biyu sai ga Aliyu. Ban san yadda zan misalta muku halin da na shiga ba, sai dai tabbas na ci kukan farin cikin ganinsa matuƙa. Shi kansa har kwallaye sai dai ya yi ƙoƙarin ɓoye min. Babu zato babu tsammani bayan sakowa masallacin Juma'a sai cin an ɗaura min aure da shi kawai ne. Firgici ya saka ni yanke jiki na faɗi a sume sai da aka yayyafa min ruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya karaɗe gari yayin da Hajiya Mama ta rikice da ihu da kururuwar san bata yarda ba da wannan haɗin. Babu yanda ta iya dan malam ya fi ƙarfinta. Hasali ma ana kammala sallar la'asar ya saka Aliyu tattara ni da gani sai kayan jikina muka baro ƙauyenmu. Barowar da ban sake komawa ba sai rasuwar malam da kakana da ta faru kusan lokaci guda. Ba zan ce muku ban yi murna da baro ƙauyenmu ba a lokacin, domin kullum hakan shine mafarkina. Na sha aunawa a raina dama na gudu idan har irin su Halilu sun ci gaba da bibiyar mutuncina. Sai gashi Allah ya yi min sutura na baro su tare da igiyar aure da miji ɗan gaske irin mahaifin. Na yi matuƙar mamaki lokacin da muka shigo garin nan na ga Aliyu ya kawo ni wani madaidaicin gida mai ɗakuna biyu da kicin ƙarami sai toilet da rijiya a tsakar gida. Babu komai a gidan sai katifa a ɗaki ɗaya da ƙaramar wardrobe ɗin kayansa. Ɗayan ɗakin kuma kafet ne malala kawai sai TV babu kujeru sai yan kayan girki a kicin ɗin da alamar shi ke abinci da kansa. Bai bari na huta ba sai da ya zagaya da ni lungu da sako na gidan tare da mun bayanin komai na amfani. Da kansa ya mana girkin abu mai sauƙi muka ci a ranar. Bayan ya tambaye ni girki na ce ban iya ba. Dan tunda nake ko zuba manja a wuta babu wanda ya taba saka ni a ƙauyenmu. Aliyu shine ya koya min girki, shine ya koyan aikin gida, ya saka ni Islamiya ya kuma ci gaba da koyar da ni karatun boko kamar yadda bai taɓa zama ya min tambaya akan bayan rabuwar mu ba. Ni ma ban taɓa masa tambaya akan kin sake dawowarsa ƙauyenmu ba har Allah ya albarkace mu da samun ciki. Ya nuna tsantsan murnarsa da farin ciki akan wannan ciki wadda har ta ban mamaki sosai, amma sai na shanye mamaki na, ni ma ina mai jin daɗin zanga jini na bayan mahaifina da na rasa. Na ci gaba da renon cikin Muhammad a ƙarƙashin kulawar Aliyu har ya cika watan haihuwa. Sai a lokacin ne kuma wani bako ya taɓa zuwa wajenmu daga ƙauyenmu, don kuwa babu zato babu tsammani sai ga Hajiya Mama da Halilu. Cikin farin ciki na nuna murnar ganin su, sai dai tun a tsakar gida Hajiya Mama ta katse murnar tawa ta hanyar duka tsalle ta dire tana kallon cikin jikina. Aliyu da abin nata ya bashi mamaki ya tambaye ta ko lafiya, kai tsaye ta nuna masa ciki na da tambayar ina aka samo sa. Mama kyauta ce daga Allah, ya ba mu mana tun da jinin ɗanki ne. Aliyu ya bata amsa kai tsaye, don shi ba mutum ba ne mai boye-boye ko kwana-kwana a magana. Cikin daka tsawa ta ce, a gidan uban wa ya zama mijininka? To idan ma za ka dawo hankalinka ka dawo. Duka duka kaddararren auren naku watansa 8 kenan, a ce da wannan turelen cikin mai kama da shekararre, sai dai idan ɗan shege ne aka zo maka da shi daga waje kamar yadda aka samo ita ma za a nana maka. Wannan magana ta tashi hankalin Aliyu da ni kaina, ya shiga rantsuwa akan san ba haka ba ne ba, amma sam Hajiya Mama ta ki sauraron sa. Hasali ma washe gari suka juya ƙauye ita da Halilu, babu shiri shi ma Aliyu ya bi su ba tare ma da na sani ba. Dan ni ma tun da Hajiya Mama ta furta maganar jingina ciki na da ba na Aliyu ba sai ciwo ya min rijib, ba karamar kura ce ta tashi akan cikin jikina ba. Har ta kai da malam ya ce a jira na haihu sai a san mai gaskiya. Cikin amincin Allah kwana 11 da yin wannan al'amari sai ga naƙuda. Ba tare da Allah ya kaddara min shan wahala ba, na haifo Muhammad Aminullahi, wanda tun ma yana cikin jininsa da ka kalle sa kaga Aliyu tamkar yayi kaki ya aje. Bakin kowa ya mutu tun daga haihuwar Aliyu, har ta kai dangin Hajiya Mama sun zo taron suna. Kafin ma taron wata tsohuwa ta zo ta zauna da ni, dan malam ya ce ko da wasa kar Aliyu ya kai ni ƙauyen mu. Babu kowa a dangin mahaifina da mahaifiyata bayan malam da Halilu. Duk da Hajiya Mama bata so ba, Aliyu ya bajinta daidai ƙarfinsa.
Bayan haihuwar Muhammad, abubuwa da yawa sun buɗe mana, musamman ƙofofin arziki. Dan abin tamkar roƙo, sai ga alkhairi na ta shigowa. Cikin shekara 2 da na ina shayar da shi, har mun canza gida, Aliyu ya sai mota. Wannan arziki shine ya sake saka damuwa tsakanina da Hajiya Mama. Dan gaba ɗaya ta tashi hankalinta akan ba zan ci ni kaɗai ba sai Aliyu ya ƙara aure. Shi kuma da yake mutum ne mai taurin tsiya, ya ce ba shi da ra'ayin zama da mace fiye da ɗaya. Yayi kenan dan yana so na. An buga an buga yaƙi, ganin fitilar ma ta yi yawa, sai ya daina zuwa ƙauyen bisa shawarar mahaifinsa. Sai dai kam kuma an gudu ba a tsira ba, don kuwa Hajiya Mama na ganin an kulle ta ko'ina, sai ta canza salo. Ta kwantar da kai ta nuna nadama a lokacin da aka ce mata ina da wani cikin. Da farko malam bai yarda da ita ba, sai da aka ja lokaci ina gab da haihuwa, ban san yaya aka yi ba, sai ga Halilu jakar kaya, wai ya dawo zama da mu, zai dinga tsare shago da Aliyu ya buɗe a kasuwa, tunda shi aiki baya barin sa zama. To, ma sauraro, anan za mu dakata.